Abin da Allah ya ce a yi shi za a yi, ba sani ba sabo. Ina fata an fahimta. Saboda haka ina jin Malam Aminu Daurawa, kwamandan Hizba kenan ko, yana magana cewar ana masa magana cewar kuna kamo 'ya'yan talakawa amma ba ku kamo 'ya'yan masu kuɗi. Sai ya ce ai ku talakawa son ku muke yi, ba ma so ku ci wahala a nan duniya kuma ku je lahira ba ku ci wahala. Ai su maɗau 'ya'yan manya ko dai ko banza dai a nan duniya sun ji daɗi, in suka je lahira ko azaba suka sha a nan duniya sun ji daɗi. Wani zance mai kama da wannan, ko ba haka ya faɗa harbin bai harbin ba, amma dai saƙon da yake so ya isar cewa ku da muka takura muku 'ya'yan talaka muke kamo ku ba ma iya kamo, wannan dalilin ne yasa. To gaskiya in dai a haka Hizba za ta tafi, to a zare ta daga tsarin shari'a, a ce ita Hizba wata hukuma ce ta gwamnati da aka kafa ta, tana bin tsarin da gwamnati ta tsara ko tsarin da Malam Aminu Daura ya tsara, amma ba tsarin Allah ba, ba tsarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Saboda in dai tsarin shari'a za a yi, wannan abin da ya faɗa bala'i zai ƙara jefa mutanen Kano. Ina gani a nan gaba kaɗan za mu matan nan da ta yi sata kuma 'yan manya ce, za ku iya tuna ko a lokacin manzo Allah sallallahu ta yi sata, 'yan manya ce. Yawwa, ita aka yi yin duniya yadda za a yi a tare kada a yanke mata hannu, saboda wani babban family ne a Madina, abun kunya ne a ce a wannan familin an samu wanda ta yi wannan abun kuma an yanke mata hannu. Aka rasa yaya za a yi, sai aka sami Usama bin Zaid, saboda me? Yana da alfarma a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato soyayyar da manzo Allah sallallahu alaihi yake wa babansa Zaid bin Haritha ko shine shi dan ya gaje ta, manzo Allah yake son sa, ake ce masa Ibnu hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ake ganin irin ƙaunar da manzo Allah sallallahu alaihi yake wa Usama ta kai ai kamun kafa da Usama gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kan wannan hukunci da za a yi wa wannan mata a janye shi. Sai aka je aka samu Usama. Da shi kuma Usama akwai ƙarancin shekaru. Sai aka same shi aka ce, Usama, ka je ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nema wa matan nan alfarma, ka ce ‘yan manya ce, bai kamata a yanke mata hannu ba. Da aka je, shi ya yi da nashi nan zuwa, shi sai na Usama ya yi da nashi nan zuwa. Abinda manzo Allah ya ce, Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillahi? Kai ne zaka zo abinda Allah ya ce in yi na haddi ka nemi alfarma ka ce kai in yi wannan abin? Kai ne zaka yi wannan? Kai ne zaka yi wannan? Sai ce, to na rantse da wanda numfashi na yake kudurarsa, idan sai da Fadima ‘yata ce ta yi abin da za a yi mata haddi, zan mata. Zancen shugaba yana kama da haka, magana ce tana da nauyi mu faɗa wa na Fadima ɗin mu ce kaza, amma dai zancen da yake kama da haka. Ya ce in ita ta yi zan tsayar mata da haddi. Sai ce abin da ya halaka wanda suke gabanin sun kasance idan maɗaukaki ya yi laifi ko ya yi sata sai a ƙyale shi, idan kuma rarrauna ya sai a tsayar masa da haddi. Maza Allah ce wannan ya halaka wanda suke gabanin. To ya kuma da sunan addini za a ce mu dokan mu iya raunana ne, ku kuma manya ba za mu? To abin da za a ce, ita shari'a ba abin da ya fi ƙarfinta, ita ce take sama da kowa. An fahimta? To tun da haka ne, ba yadda za a yi shari'ar musulunci ta kaskanta zuwa wannan darajar.
Abin da ya fi a ce an zare Hizba daga tsarin shari'ar musulunci. Wani tsari ne da Hizba take yi wajen taimakawa talakawa 'ya'yan Malam Shehu da mazawa hannu don a hana su yin saɓo, amma banda 'ya'yan manya. Wannan kuma amma tana yin aikinta ne under wani tsari na hukumar ko under tsarin gwamnati. Amma a waru wannan a masa hukunci wa'yancan, saboda an taɓa masa, ya taɓa faɗa, an ce masa, "Ala gafata malam, ga baɗala can ana yi a gidan gwamnati, a je a yi abin da." Ya ce ba zan je ba. Eh, ana wani biki a gidan gwamnati sai ake baɗala, ya ce an taɓa masa waya, ya ce ya ƙi ya je ɗin, ba zai je ba. Ai kuma da muke zuwa in kuna yi muna kama kusan ku muke yi, ba ma so ku shiga wuta. Amma to gaskiya wannan ba tsarin bai yau ba, bai zama a ce Hizba za ta ba tsarin shari'a ba, sai a ce za ta yi wani tsari ne nata, amma ita shari'ar musulunci saboda kowa take, shine al'adala al-mutlaqa, adalci kan mai uwa da wabi, kowa ya yi ai masa. Kuma sai haka ya tabbata sannan wato za a samu zaman lafiya, za a samu yadda ake so. An fahimta? Da haka da a ce shari'ar musulunci ta kaskanta zuwa wannan darajar, a ce ga wani ya to gwanda a ce ba a tsarin shari'a ake ba. Ina fata gwanda a ce ba a kawai wani tsari ne Hizba take da shi na rage laifuffuka a cikin al'umma, amma waɗanda za ta iya hanawa, akwai waɗanda sun fi ƙarfinta, don haka ita ba ruwanta da su. To wannan kuma an fahimta. Amma bai yiwuwa ka ce za a shari'a ka zaɓuwa da kai masa wannan, halaka zai dawo in dai da sunan shari'a musulunci ne. Haka muka ji daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan ka ji abin da ake faɗa cewar ka aje a tsaya a yi ceto. Farko suka ce a yi haƙuri, haƙorin nan ta karya mata kan a yi. Suka ce a'a. A mataki na biyu suka ce to za mu ba ku kuɗi dan Allah, ka aje da wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan magana, a yi haƙuri a binne ta. Wannan kuma duk ya halatta. An yi laifi na irin wannan a ku sasanta a tsakanin ku. Har manzo Allah ya ba da dama sallah ce ku sasanta kafin ku zo guri na. In aka zo guna ni fa sai abin da Allah ya ce a yi shi za a yi, magana ta ƙare. Da haka alƙali zai iya faɗa ya ce a yi abu kan ku zo, ba a can ba, a waje kan a zo gida, zo gidan sai a sasanci a komai. An fahimta? Amma fa in aka hau kujerar shari'a to fa nan fa sai shari'a, sai ku jira abin da shari'a za ta yi hukunci. Ina fata an fahimta. To ya aka yi? Sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa abau illa al-qisasa. Suka zo gurin Annabi, fa atau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa abau illa al-qisasa. Suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ƙeƙashe su sai kisasi za a yi. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil qisas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ayi kisasi. Eh, yadda ta karya haƙori a je ita ma a duba wani haƙorin, iya wayannan haƙoran guda biyu a cikin su ɗaya ta karya, ko na sama ko na ƙasa, guda biyu nan na sama da ƙasa su ne saniya. Saboda haka to ta karya, ta ce a je wanne ta karya mata na guri kaza ne, a je a karya mata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Anas ibn Nadri, Anas ibn Nadri sai ya ce, ‘'yan uwansa ce wanda ta yi abu, ita Rubayya ɗin, ‘'yan uwansa ce. Sai ya ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, a tukusaru sani ya rubayyi, yanzu haƙorin ‘'yar uwata za a karya rubayyi? Ya ce, la wallazi ba a saka bil haƙƙi la tuksaru saniyatuha. Sam, na rantse da sarkin da ya turo ka da gaskiya ba za a karya mata haƙorinta. Tawa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah zai ce masa, ya Anas, kai Anas, kitabullahi alqisas, abin da Allah ya ce ayi ba shine alqisas, wasinna bisinni, wanda ya karya haƙori shi ma a karya masa, abin da Allah ya ce ayi kenan. Faradiyal qawm, wai kuma a nan sai suka ce eh mun yadda.
Ka a karya mata. Fa abau, suka ce sun yafe. Faqala Rasulullahi.